فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Akwai matsala muhimmiya a ƙarƙashin wannan, ita ce hukuncin riƙe karen kansa. Mun sani a malamai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa: maniktana kalban illa kalba saidin aw mashiyatin fa yuqtada'u ko yunqasu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qirab. Wani riwaya qiratan na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Hakan hadisi ya ce bai halatta aje kare ba a gida sai dai karen farauta ko karen kiwo. To malamai daga baya suka zo suka yi ilhaƙin karen gadi da waɗannan karnukan guda biyu, karen farauta da karen kiwo. Yanzu sai muka sami kanmu a wani yanayi a Turai, saboda yanayin zamantakewansu, yadda suke zama mutum shi kadai a gida ba kowa da sauransu, kila 'ya'ya sun je duk sun tafi harkansu, yawancinsu ba su iya rayuwa sai da ɗan kwaikwayo, ɗan ƙaramin kare dai, sai ɗan kare, ni ban san sunan ɗan kare, sai da ƴar ɗan kare haka nasu da suke zama da shi a gida. An zo da wata matsala, wata mata aka ce an ce za ta ce za ta musulunta, aka ce amma za ta musulunta sai dai ta aje karen, ta ce to ita sai dai ta aje musuluncin, ba za ta iya rabuwa da wannan karen nata ba. To saboda haka matsalan kare yanzu, mallakan kare irin wannan wanda suke ce ma pet nan, dan na gida haka da ake dan zama da shi, ta zama muhimmiyar matsala. Da ba wani abu ba, wata aba ce, in ka ga mutane da kare sai dai yan farauta ko yan gaji ko, amma dai ba wasu muhimman mutane ba su riƙe kare. To yanzu kuma a Turai ya zama wani abu da yawan mutane ba su iya rayuwa sai da shi. Saboda haka ya zama nazila, ta zama nazila, wato ta zama wata ƙabiya da take buƙatar a tunda ta shafi wannan al'umman gaba ɗaya, a zauna a kalle ta kallo mai faɗi. Mafi yawan malamai in an kai masu matsalar nan kawai za su ce haramun ne, haramun shikenan. Dan ɗan adam yana jin daɗin yin fatawa akan abin da shi baya yi da cutuwa cikin wannan abin, ko a al'ummansa babu wannan matsalar. Ko kamar yanzu ka zo ka ce mutum yana Kano, sai ka ce mashi direban a daidaita sahu ya ɗauki mutum ya kai shi coci, ce kawai haramun ne shikenan ya wuce, ba zai tsaya wani abu ba. To amma shin wannan fatawar ita ce fatawa kuma in a Rome ne ita ce fatawan da za a yi a Paris misali? To kaga ya danganta da wajen da ake, yanayin yadda za a duba matsala a faɗaɗa kallanta. Dalilin haka aka sami wasu malamai suka ce a'a, gaskiya kare asali abin da ya sa aka haramta shi za a kalla shine da farko cututtuka da yake ɗauka yana yaɗawa da sauri, na biyu cutar da mutane ta hanyar zubar da mutuncin masu mutunci, ya bi su ko ya cije su ko ya sa su gudu ko wani abu. Ko shi yasa ma kira shi kal, ai kaman wani abu mai farauto wani abu kenan ko mai kamo wani abu. To wasu malamai suka ce mun san dai matsalan taharan shi, tsarkinsa a wajen malaman Malikiya dama wannan ba matsala ba ne. A wajen Imam Malik kare abu ne mai tsarki, ko da yake sauran malamai sun saba mashi, amma yana da hujjoji masu ƙarfi ƙwarai da gaske Imam Malik a cikin wannan matsala. A wajen shi wannan idza waligal kalbu min ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ihdahunna biturab ɗin nan ko ulahunna biturab, a wata matsala ce kawai ta ta'abbud, amma ba dan wai kare baya da tsarki ba. Saboda haka kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi an zo an tambaye shi akan su'urul hir, abin da mage ta sa baki a ciki, ya ce innaha laysat bin najis, innaha min at-tawafina alaikum aw at-tawafat. Mage ba najasa bace, tana cikin masu kai kawo a cikin ku.
Wato wanda suke rayuwa kullum tare da mutane, tare da ɗan adam. To idan ka ɗauki wancan pet ɗin da suke mallaka su sa shi a cikin gida suna rayuwa da shi, ka ɗaura shi akan kiyasi, idan za a iya kiyasi tare da samuwan wannan nassin, da yake ya danganta da wani irin kiyasi ne. Idan kiyasi jaliyi ne, malamai da yawa suna ganin za a iya, musamman Imamu Malik. To sai ga cewa ko da yake ba ma zai iya ma shiga cikin mafhumi ma, ba ma sai cikin kiyasi ba, cewa to ai shi ma yana cikin tawafi, watan wannan karan an karan nan, sannan suna buƙatuwa zuwa gare shi don wasu dalilansu, domin buƙatan gadi buƙata ce ta sa malamai suka yi ilhaƙin karen gadi. Ba nassi ne ya zo ya ce karen gadi ba, buƙata ce malamai suka kalla sai suka ce to ai farauta buƙata ce, kiwo buƙata ce, saboda haka ai gadi ma buƙata na da bai buƙata ce da bata gaza farauta da kiwo ba, don haka ai ilhaƙin su. Don haka wasu malamai, na karanta fatawa mai kyau ƙwarai ta babban malami a Sheikh Ali Jumu'a, cewa a wannan dalilin in ya zama da wata buƙata muhimmiya zuwa ga wannan karen, mallakan shi ba kawai bukatan ado ko kwalliya ko isa ko sauran waɗannan ba, in ya zama da wata buƙata mai muhimmanci da ta sa ake bukatan shi, to bukatun ba su takaitu a sayid da mashiya ba. An ambaci sayid da mashiya, watan farauta da kiwo ne kawai a cikin hadisi, dan shi ne abu muhimmi da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ake yi da kare. Amma in ya zama da wani abu banda wannan, to shi ma za a iya ɗauka. To akwai matsala da za ta goyi kuma a bayan wannan, shine sayar da karen ya halatta ko bai halatta ba. To kamar yadda muka sani, a nassi ya hana sayar da kare. To amma akwai abubuwan da suke zama farillai na wasila, wato abu kaza ba zai yi ba. Yanzu dai mun yadda cewa za a nemi kare don gadi, musamman karnukan da ake darrabawa yanzu don suna iya bambanci abubuwan da ɗan adam baya iya bambancewa. To kaga irin wannan karnukan ana buƙatuwa zuwa gare su don wata lalura ta al'umma. To idan ya zama ana buƙata zuwa ga wannan abin dan lalura, kuma ba za a isa zuwa ga wannan abin da ake so sai dole ta hanyar mallaka, ta hanyar saya, to sai ya zama ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Allah ya taimake mu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.